Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wani hadimin ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya ce duk da wannan balahira da take faruwa a jam'iyyar tasu, har yanzu dai Nyesom Wike ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma duk da wannan saɓani da suke samu za su yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin jam'iyyar tasu ta samu nasara a zaɓe mai zuwa. 'Yan siyasa da dama sun yi rubdugu a kan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso, sakamakon ƙalubalantar wani ƙuduri da ya yi kan kisan gillar da wani ɗan ƙasar Sin ya yi wa wata 'yar asalin jihar Kano. Har yanzu dai wasu 'yan siyasa a nan Kano na yin nuni ga gwamnatin jihar da cewa in dai ana so jam'iyyar APC ta kai ga samun nasara a zaɓe mai zuwa, to kuwa ya zama wajibi gwamnatin ta ɗauki matakin kan yawan ficewa da wasu shugabannin jam'iyyar suke yi a wasu ƙananan hukumomi a jihar. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Ga dukkanin masu biye da shirye-shiryenmu da suka gabata sun ji cewa a wannan makon da muke ciki ne wasu magoya bayan gwamnan jihar Rivers suka bayyana aniyarsu ta janyewa daga kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar sakamakon wata jayayya a tsakaninsu da shugaban jam'iyyar. Sai dai ko a cikin shirinmu na jiya an je inda Wazirin Adamawa ya bayyana cewa cire shugaban jam'iyya ba huruminsa ba ne, tunda dai doka ce ta kawo shi, kamata ya yi a ƙyale doka ta yi aikinta. To a yau ma dai mataimaki na musamman kan harkokin kafafen yaɗa labarai na ɗan takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar ta PDP Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, wato Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa, ya ce duk da wannan balahira da take faruwa a jam'iyyar tasu, har yanzu dai Nyesom Wike na nan a cikin jam'iyyar ta PDP, kuma za su yi dukkanin abin da ya kamata a jam'iyyance domin ganin jam'iyyar tasu ta kai ga nasara a babban zaɓe mai gabatowa.
Lokaci ne da ya kamata dukkanin wani ɗan jam'iyya da cikakken mai kishin wannan ƙasa ta Najeriya mai da hankali wajen haɗa kai tare da kallon abin da ke wato karatowa na zaɓen shekara ta 2023 domin tabbatar tare da samun nasarar jam'iyyar PDP, tare da mai da hankali wajen ceto Najeriya daga irin koma bayan da ta shiga a halin da muke ciki na yanzu, musamman na rashin tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki, rashin haɗin kan ƙasa da kuma taɓarɓarewar ilimi da sauransu. Wannan su ne abubuwan da suke gaban jagoranmu, wato ɗan takarar shugaban ƙasa mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Sun yi magana suna nuna cewa akwai buƙatar lallai shi shugaban jam'iyyar PDP wato Iyorchia Ayu ya sauka, wanda kuma wannan ba hurumi ba ne na shi mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, hurumi ne da ya shafi jam'iyya. Kuma kamar yadda yake a sati 2 da suka wuce, majalisar kolin wannan jam'iyya ta yi zama na musamman inda kowanne mai ruwa da tsaki a faɗin wannan ƙasa su kasance a wannan zama, inda har aka naɗa shugaban majalisar dattawa ta wannan jam'iyya bayan saukar Walid Jibril. A wannan zaman za ka yi tunawa tabbas an kaɗa ƙuri'ar tabbatar tare da goyon baya ga shugabancin Iyorchia Ayu, wanda inda daga matsala tun daga nan za a gane wannan matsala har a shawo kanta. Ina tabbatar maka shi ma matsayin mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar akan wannan layi yake, domin duk abin da doka ta yadda da shi da kuma kundin tsarin mulkin jam'iyya kamar yadda ya fitar a wannan sanarwa shine hanyoyin da ya kamata a bi, ko da akwai wani mataki da wani yake gani an yi ba daidai ba ko kuma yake gani akwai buƙatar a ɗauka. Dole a bi ka'ida, dole a bi tsari na demokuraɗiyya da kuma kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP domin a yi duk wani hukunci ne yake gani cewa yana da buƙata a yi, ba ma iya gwamnan Rivers ba. Gwamnan Rivers Nyesom Wike dan jam'iyyar PDP ne kuma ya yi gwamna a ƙarƙashin wannan jam'iyya shekara 8. Duk wata gudunmuwa da za a ba jam'iyyar PDP shi ma yana bayarwa kuma zai ci gaba da bayarwa.
Mataimaki na musamman kenan ga ɗan takarar shugabancin ƙasa Alhaji Atiku Abubakar kan kafofin yaɗa labarai Abdulrashid Shehu Basharaɗa, inda ya bayyana matsayin Wazirin Adamawan Alhaji Atiku Abubakar akan waccan magana da take kwangwaba kan baya a jam'iyyar tasu. To wannan kenan.
Kamar yadda muka faɗa, wasu 'yan siyasa na yin rubdugu a kan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Maniru Babba Ɗan Agundi, a kan wani ƙudiri da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ya gabatar a gaban majalisa kan kisan gilla da wani ɗan ƙasar Sin wa 'yar asalin jihar Kano. Akan wannan mun jiyo Ibrahim Ahmad Umar na bayyana cewa wancan ƙudiri da ɗan majalisar tarayyar, wato Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗin, ya gabatar, wannan wata 'yar manuniya ce da ke cewa ba ma iya al'ummar yankin nasa yake wakilta ba, wakiltin nasa ya kai ga dukkanin al'ummar jihar Kano da ma addinin Musulunci baki ɗaya.
Wakilcin Kabiru Alhassan ya tabbata, yana wakiltar Rano Kibiya da Bunkure, yana wakiltar jihar Kano, yana wakiltar kabilarsa, kuma yana wakiltar addininsa, domin abin da ya yi, duk daga cikin 'yan majalisun nan na Kano yawancin su 'yan ruwa-ruwan 'yan majalisa ne, ya yi abin da ya fi nasu, domin ya nuna kishin addininsa a bisa wannan yarinya da ya neman mata hakkinta a majalisar tarayya. Duba da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale, gidansa a gurin yake inda abin ya faru, ya zama kyan lami. Amma kai wai daga cikin 'yan majalisun Kano aka samu wani wanda ya tashi ya kalubalanci wannan abu na ci gaba da Kabiru Alhassan ya kawo, wanda su kansu kabilu na kudu sun yi tur da wannan abin, babu wanda ya goya masa baya. Kuma ina tabbatar maka da cewa wannan ɗan majalisa da i kawo wannan abu mara daɗi wanda ya ba jihar Kano kunya, ya ba ƙasa kunya, ya ba addininsa kunya, insha Allahu dan Kawu Idris ɗan Kawu zai kada shi da ƙarfin ikon Allah. Dama can bai ci zaɓe ba, inconclusive ta tabbatar da Ɗan majalisa mai wakiltar wata ƙaramar hukuma inda Idris ɗan Kawu yake takara, wanda zai kada shi da ƙarfin ikon Allah.
Wannan ɗan majalisa ne. Amma kai kana zauren majalisar, ka ga me ya faru akan me ya ƙalubalen?
Baka kallon channel ka ga abin da yake faruwa a majalisa? Yana cewa wannan kudirin da ya kawo bai cancanta a kawo shi nan ba.
Me dalilin da ya sanya ya ce bai cancanta ba?
Rashin kishin al'ummarsa. Saboda haka ina tabbatar maka da cewa mutanen Rano, Kibiya da Bunkure sun samu dan majalisa jajirtacce.
Honorable Ibrahim Ahmad Umar kenan. To ko ba ga shi ba ma mun jiyo Sani Tanga Dala, shi ma yana yabawa Kabiru Alhassan Rurum ɗin akan wancan ƙudurin da ya kai. Har ma yake ganin baiken ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso kan ƙalubalantar wancan ƙuduri da ya yi.
A madadin al'ummar jihar Kano, mazanmu da matanmu, yara da manya, muna miƙa saƙon godiya da jinjina ga mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ranar Kifiya Bunkure, Kabiru Alhassan Rurum, bisa ƙuduri da jiya muna kallo ka kai majalisar dokokin tarayyar Najeriya akan 'yarmu 'yar jihar Kano da wani ɗan wata ƙasa ya zo ya kashe ta. Ka kai ƙuduri akan a ɗauki mataki. Muna matuƙar yaba maka. A jihar Kano ka fita zakka, wanda ko gwamnatin Kano ba ta yi abin da kai ba. Kuma abin takaici, ɗan majalisa daga Kano wai ya tashi yake challenging ɗinka wai akan ƙudurin da ka kawo. Wannan ɗan majalisa shine Manir Babba ɗan Agundi. Ka ba wa mutane kunya, wanda abun nan da kai ya shafa, ko ɗan uwanka ko wani naka ko ƴarka, da su kai zaka fi kowa zumuɗin shigewa gaba. To muna gaya wa al'umma daga rana irin ta yau, mu san al'ummar da za mu dinga zaɓa 'yan majalisa, ba mu dinga zaɓar wanda za su je suna riƙe wa irin su Alasan Ado Doguwa jaka ko takalmi ba. Mun yi da na sanin zaɓen 'yan majalisar nan na jihar Kano, domin ba su iya kawo ƙudurin da zai ciyar da al'umma gaba ba. Kabiru Alhassan, muna godiya a gare ka. Wannan ka nuna cewar kuna da tarbiyya irin ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wacce in aka zalunci ɗan jihar ku ko ɗan garin ku, sai kun je duk inda kuke, kun je kun kai ɗauki.
Sani Tanga Dala kenan, ɗan siyasa a nan jihar Kano. A daidai lokacin da ake gab da fara yaƙin neman zaɓe na kakar zaɓe mai zuwa, aka sami wasu shugabannin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Sumaila wanda suka ajiye tafiyar ta jam'iyyar APC suka koma jam'iyya mai kayan marmari. Akan wannan ne muka samu bakuncin Bashir Shata Kabo, wanda ya shigo domin ya nunar da gwamnatin jihar Kano cewa in dai da gaske ana so jam'iyyar ta APC ta kai gaci, to dole ne a yi dukkanin mai yiwuwa domin hana 'yan jam'iyya ficewa daga cikinta, domin kuwa tunda shugabancin jam'iyyar kacokan suka koma jam'iyyar mai kayan marmari a ƙaramar hukumar Sumaila, to lallai ana tsaka mai wuya.
Kamar yadda muke ta kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, irin wannan abubuwan da yake faruwa tun farko muka gaya ma a yi haƙuri da wannan sanata Kabiru Gaya, a tabbatar da Abdulrahmanu Kawu Sumaila, wanda kai ma a karan zuciyarka ka fi son Abdulrahmanu Kawu Sumaila. Yau gashi mutane suna ta tafiya suna bin tsarin nan na Abdulrahmanu Kawu Sumaila. Ga shugabanci na jam'iyya ma su gudun da guda na ƙaramar hukumar Sumaila sun bi mai girma Abdulrahmanu Kawu Sumaila zuwa jam'iyyar nan tasu ta mai kayan daɗi. Ka ga mai girma gwamnan jihar Kano, in dai Da gaske kake kana son Isuhu Gawuna ci, ya kamata a yi ƙoƙari a daƙile irin wannan abubuwa da suke faruwa.
Kawai dan wace jam'iyyar ne?
Ni dan jam'iyyar APC ne da ni da Ganduje, amma kaga Ganduje ya je Bebeji da Kiru aka yi antifati.
She kenan.
Duk mutumin da al'umma ba sa jin daɗin sa da na yi shi kware in daina siyasa. Saboda haka a yankin Kano ta Kudu dole ne talakawa sun ce sai sun kawo canji daga 'yan jam'iyyar kayan PDP.
Kana da ƙuri'a a yankin Kano ta Kudu ne?
Idan ba mu da ƙuri'a a Kano ta Kudu, yadda Allah ya ɗora mana nauyin al'umma mu faɗakar da su, dole mu faɗakar da su su ji.
A matsayin Kano?
A matsayina na mai magana da yawun talakawa a jihar Kano, domin mu muke gaya wa talakawa su ji daɗi, mu muke gaya wa masu mulki a zo a taimaki talaka.
Bashir Shata Kaba kenan ɗan jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Shi kuwa Silake Fage murnarsa yake nunawa tunda sunan gwaninsa Haruna Wakili ya fito a jadawalin sunayen 'yan takara da hukumar zaɓe ta fitar, har ma yake cewa al'ummar ƙaramar hukumar Fagge su saurari wannan saƙo da yake tafa da shi.
Ina taya mutanen al'ummar Fage munna saboda sunan ɗana ya fito a cikin lizin 'yan takara, Haruna Wakili. Kamata ya yi mutanen Fage ku cika alkawari kamar yadda yaron nan zai cika alkawari, tunda ya riga ya fintin kau ya kai labari sunansa ya fito.
To wai kai kana ɗan jam'iyyar APC amma ka tafi wata jam'iyyar kana tallata musu ɗan takara, kar ka yi laifi a gurin jam'iyyar ka.
Kai bari in gaya ma, yana faɗa na ce da Malam Ibrahim Shekarau sanata, da Dr. Umar Abdullahi Ganduje, da Oga Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ɗan takarar shugaban ƙasa. Wayannan mutane ba wanda ya sai raba ni da su saboda me? Saboda ina ba su da tafi kuma iyayen gida ne a siyasa. Ka taka birki a nan. Sannan zan wuf in zo in gaya mutane cewa wani abun gwanin sha'awa shine a Fage A sun kira wani gagarumin taro na kaddamar da kaset ɗin wannan ɗan taliki na Haruna Wakili bisa jagorancin Mu'azu Suleiman da Mariya Hussein. Yaran sun burge ni, kuma DG ɗinsa Akibu Umar yana da ƙoƙari. Sannan kuma ina son gaya mutanen Ɗanbatta da Makoda, Allah ya taimake mu, wato retired Honorable Chidari sunansa ya fito, shi ma kakku wasa da wani taliki, a tabbatar cewa an kai masa ɗauki saboda kamfanin na SK Promotion zai tallansa. Sannan kuma Kano Municipal, alhamdulillah, Honorable Dan Buran Nuhu ya fito takarar sanata, shi ma sunansa ya fito, shi ma kamfanin SK Promotion zai yi tallansa. Kuma dama Gawo na Garo da Tinubu already ka san kamfanin na tunan ɗan APC ne.
Shugaban ƙungiyar Romo a Demokuraɗiyya. To shi ma dai Shehi Mai Karama godiya ya zo da ita ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma nuna farin cikinsa bayan da kotu ta tabbatar da Dr. Abubakar Nuhu Ɗanburan a matsayin wanda zai yi takarar sanatan Kano ta Tsakiya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP.
Ina gode wa Allah bisa tabbatar da mu da aka yi yau hukumar zaɓe a matsayin Dr. Abubakar Nuhu Ɗanburan shine halattaccen ɗan takarar jam'iyyar PDP Kano ta Tsakiya, ɗan takarar sanata. Sannan ina so in yi jan hankali ga 'yan uwa waɗanda ba sa fahimtar lamarin Ubangiji. Gaba ɗaya sati 2 kenan da aka gama shari'o'i na jam'iyyar PDP a matsayin suwaye shugabanni ko ba suwaye ba. Allah ya Allahnsa ya ruguje wa 'yancan ya tabbatar, kuma su sun san sa su aka yi su je su yi. Babban abin takaici a ce mutum kana da ilimin addini, kana da ilimi na rayuwa, wani bawan Allah da kafi shi ilimin addini ya umarce ka ka je kai harka ta makirci akan abin da kai ka san ba shi kake yi ba. To yau Allah ya Allahnsa gashi mu an tabbatar da Dr. Ɗanburan a matsayin shine halattaccen ɗan takara da INEC ta sani. Su kuma a can Allah ya kirkiro musu da sabuwar shari'a domin sunan jagora Malam Ibrahim Shekarau shine ya fito a waccan jam'iyya mai kayan gwari. To kaga ba su da zama, su ma dole su fara shari'a wacce ba mu muka kirkire ta ba, ba mu muka ce su je su yi ba, a'a Allah ne yake musu sakayya da abin da suka shuka. Dan ba za ka shirka dawa ka je ka girbi gero ba, abin da ka shuka shi za ka girba.
Shehi Mai Karama kenan na jam'iyyar PDP. A jiya ne dai ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisun tarayya da kuma 'yan majalisun jiha wanda suka yi mulki tun a shekara ta 1979 zuwa shekara ta 2019 suka kai wata ziyara ta musamman ga sabon kwamishinan ayyuka na musamman a nan jihar Kano. Inda daga ciki muka ji jagorar wannan tafiya Honorable Umar Sadiq Panshekara, wanda ya yi zaman majalisa a shekara ta 1979 zuwa 1983, inda ya yi ƙarin bayani a yayin waccan ziyara a matsayinsa na shugaban tsofaffin 'yan majalisu, ga kuma abin da yake cewa.
Gagarumin wannan abin alheri da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi na ɗaukan mutum uku daga cikin 'yan ƙungiyarmu, shi Honorable Muhammad Kabir wanda aka bashi ma'aikata mai aiki na musamman, da Right Honorable Yawo 'Yan Shana, tsohon speaker ne na jihar Kano, shi kuma aka bashi ma'aikatar ilimi, za ku ga ita ma dai babban ma'aikata ce, da kuma Honorable Auda Adam Kwanda wanda aka bashi ma'aikatar Kuɗi. Wannan ba ƙaramar karramawa ce da mai girma Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje yi wa wannan ƙungiya tamu, kuma 'yan asalin Kano waɗanda suka bauta wa ƙasa mu da muka yi a majalisar tarayya da kuma waɗanda suka yi a jiha, suka taimaka wa gwamnonin da suka yi gwamna a jihar Kano na zaɓe, suka taimaka musu tafiyar da majalisa kamar yadda aka sani a tsarin mulki kuma na presidential system, da ɓangaren gwamnati executive, wato ɓangaren gwamna tafiyar da harkar mulki na ƙasa na jiha, da maganar majalisa wanda su kuma suke yin dokoki don jin daɗin wannan jiha da wannan al'umma.
Bayan da shugaban wannan tafiya Honorable Umar Sadiq Fanshekara ya gama bayaninsa, sai kuma muka ji Honorable Sarki Gambo, wanda tare suka yi majalisa a wancan shekaru, shi ma yake jawabi kan wannan ziyara da suka kai wa sabon kwamishinan, wato Honorable Kabiru Muhammad Tarauni.
Na zauna da mai girma Honorable Commissioner kala takwas ya yi yana majalisar jiha, ƙaramar hukumar Tarauni, muna tare. Daga ina ka fito aiki? An ajiye ƙwarya a gurbinta. Mai girma gwamna, Allah saka ma da alheri. Ka ebo 'yan siyasa da suka kamata a ce tun farko su ne a kai, da yanzu kalan ba haka take ba. Amma alhamdulillahi, ni na san Alhaji Muhammadu Kabiru da kakuri ne mai riƙon amana kuma ma'aikaci. Akwai zumunci tare da shi, akwai san jama'a tare da shi. Rashin lafiya, ɗaurin aure, rasuwa, ba illa zai yi kwatan ka gaya mai da shi za a yi. Kuma abin hannunsa bai rufe mai ido ba. In ka zo ka kawo kuka, daidai abin da Allah ya tsaga rabonka wallahi zai ba. Muna fatan Allah ya sa ka gama lafiya.
Honorable Sarki Gambo kenan, tsohon ɗan majalisar da ya wakilci ƙananan hukumomin Takai da Sumaila tun a wancan shekaru. To tun da batu muke na ziyara, bari mu karkato akalar mu zuwa ga ƙaramar hukumar Kumbotso, inda wato Honorable Khalid Shatima Khalid ya kai ziyara ga ɗaya daga cikin mazaɓin nan ƙaramar hukuma domin neman kan haɗin matasan mazaɓar Tudun Maliki da ke ƙaramar hukumar ta Kumbotso, inda yake musu jawabi bayan ƙulla wata yarjejeniya tsakanin su da matasan.
An ban manufofin ƙungiya na gansu: taimakon kai da kai, samarwa matasa mafita, wanda su ne dama ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Abin da yake shi mana tuwo a ƙwarya shine yadda ake cin moriyar ganga a yada koranta. Jin ku da tsari na cewa kuna da manufofinku a ajiye, wanda duk ɗan takara da ya zo zai kalli wannan manufofin, ku ce to ga bukatunmu, in Allah ya sa an kai ga gaci, ga abin da muke so a yi, abin da na san ba zai yiwu ba, ba zan yaudare ku ba. Wannan shi aka rasa. Na ga cikin manufofin ƙungiyar nan akwai har da kawar da jagaliya. To idan ka je kudu haka suke, baka ma isa ka koma gida ba baka musu wannan alkawarin da suka baka a rubuce ka sa hannu suka sa hannu ba. A karo na farko da nake zuwa in tarar da ƙungiya ta yi wannan tsarin, ta zo da shi, ta ce gashi dama ita shirinta ajiyayye ne ba sai akan wannan ƙungiya ta Tudun Maliki. Wannan ya tabbatar min cewa hulɗa nake yi da matasa da suka yi da kishi, da matasa da suka damu da al'ummarsu.
Kammala jawabin ɗan takarar jam'iyyar PRP a majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Kumbotso, wato Honorable Khalid Shatima Khalid, ke da wuya, sai muka ji ɗaya daga cikin matasan na mazaɓar ta Tudun Maliki, Muhammad Jamilu Lawan, wanda yake bayanin godiya da kuma nuna farin cikin su ga wannan ziyara da kuma wannan yarjejeniya da aka kulla tsakanin su da ɗan takarar.
Na daɗe da sanin Khalid. Lokacin da na ji an ce shine zai zo nan, wallahi ba ƙaramin farin ciki ne ba. Na san yanzu shi ya manta abubuwan da ya kuma bai taɓa lissafi na ba. Amma me abubuwan da ya mun ina sane da shi. Ya ɗauke ni a motarsa ba adadi, ba zan iya lissafawa ba. Daga bakin ɗan marke lokacin ina zuwa kas. Wallahi idan ya kai daidai inda zai ajiye yaransa na makaranta da wanda ya fito da su, kuɗi yake ɗauka ya bani ya ce in hau bus in ƙarasa makaranta. A lokacin baya wani tunanin siyasa. Dan me? Dan Allah. Saboda haka na yi farin ciki, in kai ne alkhairi Allah ya baka. Saboda ka kwatanta a baya, ni na gani, na ga alkhairinka.
Muhammad Jamilu Lawan kenan, matashin ɗan siyasa daga mazaɓar Tudun Maliki. Idan muka koma ƙaramar hukumar Nasarawa kuwa, har yanzu 'yan wannan ƙaramar hukuma suna ci gaba sharɓar roman demokradiyya, musamman ga wakilinsu a majalisar tarayya, inda muka jiyo Honorable Salisu Idris Ayo, wato shugaban jam'iyyar ta APC a ƙaramar hukumar, yana yin jawabi yayin ƙaddamar da wani aikin ginin azuzuwa guda 40 a faɗin ƙaramar hukumar ta Nasarawa, wanda ɗan majalisar tasu wato Honorable Nasir Ali Ahmad zai gina a mabambantan mazaɓu a wannan ƙaramar hukuma.
Godiya ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya kalli mazaɓar Gawuna a cikin mazaɓa 484, ya kalli ƙaramar hukumar Nasarawa a cikin ƙananan hukumomi 44. Ba abin da za mu yi sai dai mu gode mai girma gwamna wannan alheri da ya mana, ya ba mu dan takarar gwamna. In Allah da ba za mu bashi kunya ba. Zan sake amfani da wannan dama gode mai girma gwamna da ya duba ayyuka na dan majalisar tarayya, ya yi karo na ɗaya, ya yi na biyu, ya yi karo na uku, ya ce karo na huɗu ma dan majalisa ya je ta yi, saboda irin ayyukan alheri da dan majalisa yi. Kafin mu to sai da muka tsaya dan majalisa ya ba da ofa guda biyu, sannan kuma ya ba da mukamin da mai girma shugabanmu, shugaban hukumar Nasarawa, ya ba a nan gidansa guda biyu na SSA guda biyu, sai da muka ba da wannan ofa. Sannan yanzu gashi mun zo za a gina block a wannan mazaɓa ta Gawuna, kuma daga nan in mun gama za mu tafi Liman Datti a sake buɗe wani block ɗin da za a yi, a sake foundation na wannan block ɗin. Kanan kuma in mun gama za mu tafi Tudun Murtala, za a gina asibiti a Tudun Murtala Primary Health Care.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Nasarawa kenan, wato Honorable Salisu Idris Ayo Gawuna. Shi kuwa Mubarak Garba Ilu, mataimakin shugaban gamayyar ƙungiyoyi magoya bayan Malam Ibrahim Khalil, godiya muka ji shi yana yi ga al'ummar jihar Kano kan irin goyon bayan da suke nuna wa tafiyar Malam Ibrahim Khalil ɗin, har ma yake tabbatar musu da cewa a wannan karan Malam Ibrahim Khalil babu wanda zai janyo wa maganar takara, don haka kowa ma da waye a zo a zuba ta a ƙasa su gani.
Mai godiya ga al'ummar Kano bisa goyon baya da suka bayar wa wannan tafiya ta Malam Ibrahim Khalil, sannan kuma na ƙara jaddada musu da cewa ana raɓe rabin malam sai an zo ƙarshe ke janyewa, to babu gudu babu ja baya. Daman abin da ya ja yake jannewa, shugabanni ne suke cewa ya haƙuri, shi kuma malam mai biyayya ne, saboda ya ga ana ta daƙile shi, shine dalilin malam ma na ɗauko ta jam'iyya.
Wa yake daƙile?
Shugabanni na baya sai su ce malam ya haƙuri ya janye, to a bisa biyayya da malam yake da ita sai haƙuri ya janye, amma shine dalilin sa kada a daƙile shi a wannan kakar zaɓe mai zuwa, shi sa malam ya ɗauko sabuwar jam'iyya.
Su shugabannin na jam'iyyun da yake yi ne ko kuma na suwaye shugabannin?
To ai idan aka ce shugabanni ana maganar gwamnati, sun mai da jam'iyya, ai gwamnati ta take gudanar da komai na jam'iyya. Idan gwamnati ba kai take yi ba, to ba kai ne fa wanda za su tsaya ka zama ɗan takara ba.
To amma baka ganin ya shiga gwamnatocin an yi da shi, wannan ce take son ya san idan ya ga bukatarsa ba ta biya ba yake fice daga gwamnatin?
Malam Ibrahim Khalil, ka daina maganar bukatarsa, shi buƙatar al'umma yake kallo, bukatun al'umma ne yake bijiro musu da su da shawarwari, sun isi implementing, shine dalilinsa na cewa bari ya zo ya yi da kansa don ɗora Kano bisa tafarki madaidaici.
Bayan da Mubarak Garba Ilu ya gama wannan nasa jawabi, sai kuma muka samu bakuncin Yusuf Zara Ƙofar Na'isa, wanda ya zo da fashin baki akan abin da ake nufi da kundin kaza idan lokacin kaɗa ƙuri'a yayi, har ma yake ƙarin haske kamar haka.
Ma'anar kundin kaza shine duk mutumin da yake mafi alheri ne, wannan yan local government din ko yan wannan yankin suka yarda da shi, suka ce shi suke so yi takara, za mu mara musu baya. Yanzu ai kaga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya sun rungume Ibrahim Sha'aban Sharaɗa, kuma mun rungume shi, ya ce a zo ai tafiyarsa, kuma ko ya gayyace ka ko ba gayyace ka ba, in dai kana kishin Kano zaka so ka saka matashi mai jini a jika wanda duk abin da aka yi zai ɗauko ma kitse da kauta dan ya kawo talakawansa. Wannan shi yasa muka goyi da bayansa. Yanzu ka duba yan adai da sau, kowanne ka duba bayan babur ɗinsa sai ya ga sitika ta Ibrahim Sha'aban Sharaɗa. Idan dai ka ga adai da sau ya cika da fasinja, shi cika shi abanci a baya. Ai za ku dan PDP wanda aka tsaye shi takara ko kuma aka tsaye da wata mata ƴar takara, Gabasawa da Gezawa, to kwamitin shura da ciyaman din shura yayi magana kai, kuma shine legal advisor, shine wato ambassador Bashir Usman Kofar Na'isa, yayi suka ba daidai ba ne a ɗauki mata ba takara a Gabasawa da Gezawa.
Amma menene rashin daidai a ciki?
Mutane ba za su da bauta ba idan mace ta shugabance su. Muna kira ga malamai su huɗu ba akan wani abin da idan no musu a Gabasawa da Gezawa. Mu magana muke ta gaskiya.
Ko dai zargin da ake kai lalle so kake sai ka la'anta jam'iyyar ka ta PDP yana yake so ya tabbata?
Ni wanda ya cancanta a guri na shine Ibrahim Sha'aban Sharaɗa. A yanzu Kano ta Kudu ai muna da dan PDP ya tsaya takarar sanata, Honorable Husani Galadanci. In Allah ya bashi shikenan, shine dan takarar da zai dace a cikin jam'iyyar PDP. Ko mai menene laifi? Ai kundin kazar kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duka-duka da haka shirin naku na kowane gauta na wannan yammaci ya zo ƙarshe. A madadin Nasir Salisu Zango wanda ke zaman jagoran shirin, kuma 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, Adam Suleiman da Zulaihad Yusuf Aji, sai Umma Suleiman Sagagi, ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.